To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Daidai lokacin da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ke cewa ƙarfin soji kaɗai ba zai iya kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a sassan Najeriya ba, face sai an haɗa da sulhu tsakanin ɓata gari da mahukunta. Muhawara ta ɓarke a tsakanin masharhanta da kuma ɗaiɗaikun mutane da matsalolin tsaron ya shafa game da alfanun ko illar hakan. Dangane da wannan ɗin ne Shamsiya Haruna ta yi duba kan lamarin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Maimakon yaƙi da 'yan bindigar domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro, gwamnan ya ce kamata ya yi a mayar da hankali kan batun zaman sulhu. Masana tsaro irin su Dr. Abubakar Sadiq Muhammad abin da suke cewa sulhun dai shine mafita.
Yau a zo a kashe ku, gobe a zo a kashe ku, jibi a zo a kashe ku, ku ji an ce an fidda kuɗi kaza za a yi yaƙi 'yan bindiga ko 'yan ta'adda, ba biyan buƙata. A mutane ne suka galabaita.
Ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke Kaduna na cikin yankunan da suka yi zaman sulhu da 'yan bindiga. Zubairu Abdurrauf shine dan masanin Birnin Gwari, ga abin da yake cewa.
Tun da aka yi sulhu a Birnin Gwari, to alhamdulillah mu za mu ce ana ci gaba da al'amura na yau da kullum. Babban abin da sulhu ya kawo a Birnin Gwari da kewaye shine ya kawo zirga-zirgar jama'a ba tare da tsangwama ba. A yau.
Abin mamakin shine akwai yankunan da suka yi zaman sulhu da 'yan bindiga, amma duk da haka ba a yi nasara ba. Isa Ibrahim daga yankin ƙaramar hukumar Dan Musa da ke Katsina ya ce an samu kwanciyar hankali a yankin su, amma akwai wuraren da har yanzu suna cikin matsalar tsaro.
Mu a ƙaramar hukumar Dan Musa an mun samu rangwame. Akwai ƙaramar hukumar da muke makautaka da ita a Kankara. Akwai Kankara, Faskari, Sabuwa da Ɗan Jimi. Har yanzu akwai wa'annan matsaloli na tsaro a ƙauyukan Ajja da Tuwonaka can da su ƙauyuka ne da suke cikin jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Gusau, amma suna makautaka da mu Dan Musa Local Gamma. Eh, har yanzu akwai wa'annan matsalolin.
Jihohin Zamfara, Katsina da Sokoto su ne inda hare-haren 'yan bindiga ya fi kamari a arewa maso yammacin Najeriya. Shamsiyya Haruna, RFI.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bar da umarnin rufe asusun ajiyar kuɗi guda huɗu na tsohon shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC Mele Kyari bisa zarginsa da laifukan wawure kuɗaɗe. Justice Emeka Nwite ne bayar da umarnin biyu bayan buƙatar hakan da lauyan hukumar EFCC Ogechi Ujam ya miƙa mata, wanda ya shaida wa kotun cewa ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Kotun ta sanya ranar 23 ga watan Satumba domin ci gaba da sauraron ƙarar da ta shigar da Kyari bisa zarginsa da badakalar miliyoyin kuɗaɗe. Najeriya ta sha alwashin mayar da martani kan matakan Amurka na tsaurara biza ga 'yan ƙasarta, musamman na cewa sai an binciki bayanan da duk ɗan Najeriya da ke neman shiga Amurka ya wallafa a shafukansa na kafofin sada zumunta shekaru 5 da suka gabata. Farfesa Usman Muhammad masanin siyasa da diplomasiya ne daga Jami'ar Jihar Kaduna, Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Inda ma a ce Najeriya ta ce za ta ɗauki wasu matakai ne na rage visan 'yan Amerika. Tunda su sun ɗauki matakan wannan ne saboda su rage mu daga zuwa can wurin, ko da ma medical tourism ne, wato ko da ka tafi ne ka je ka nemi lafiya. To mu kuma sai mu samu 'yan business ɗinsu masu haƙon gold, masu haƙon mai, masu menene, a ce su ma an rage su, ba za su zo Najeriya su business ba. Za a yi da wasu 'yan wasu ƙasashen ne, suna ji suna gani, a yi da kishiyoyin American. To wannan zai fi masu zafi. Amma in ce zan ɗauki nawa matakin kuma ka ɗauki mataki kaman wanda na yi, to kai me kake nema? In ni na san abin da nake nema, kai me kake nema? Shine ba su tantance ba suka ɗauki wannan irin shawara cikin hanzari.
Farfesa Usman Muhammad, masanin diplomasiya a Najeriya. Adadin waɗanda suka rasu a harin da 'yan bindiga suka kai wa masallata a jihar Katsina ya kai 30. Tun da fara da gwamnatin jihar da ke shiyar arewa maso yammaci ta tabbatar da mutuwar mutane 13 a harin da 'yan bindiga suka kai unguwar Mantau na karamar hukumar Malumfashi. Cikin sanarwar da kwamishinan kula da harkokin tsaron cikin gida na jihar Dr. Nasir Mu'az ya fitar, ya ce an kai harin ne a lokacin da mutane ke tsaka da gudanar da sallar asubahin jiya Talata. Ɗimbin tubabbin 'yan tawayen Abzinawa can Agadas ne yanzu haka ke aikin tallafawa gwamnatin ƙasar wajen yakar 'yan bindiga da ke haddasa barazanar tsaro musamman a sassan jihar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Fiye da shekara guda kenan tun da tsaffin 'yan tawayen suka shiga wannan yaƙi da nufin farautar 'yan bindigar, galibinsu daga ƙungiyar UNDP, don taimakawa gwamnati wajen maido da kwanciyar hankali, a cewar Agali Barka, wanda mataimaki ne ga shugaban ƙungiyar.
To mu yanzu tashin mu wanda muka yi diyar dan Allah, ba za mu bar jihar kinmu ta ɓace ba, kuma ba za mu bar Nijar ba ta ɓace. Bandi da yawa wanda suke da armema ba mutanen Nijar ba, zuwa suke frontier tsakanin mu da Algeria suna mamu walakanci. Shine muka ɗauka alkawari.
Mu da yardan Allah ba za mu bari abin da aka yi ma waɗansu jaharori, mu ba za mu yarda ba.
A cikin ƙasa da shekaru 2, tare da gudunmawar jami'an tsaron Nijar, an yi nasarar dawo da zaman lafiya a wasu manyan hanyoyi da suka yi ƙaurin suna wajen ayyukan ɓata gari a baya, a cewar wani direba da ke bin hanyar.
Ni da rabona da in ce bisa hanya gade gashi dai mota an tare ni, gaskiya wallahi na gaya ina ce ba an tare ni cikin wani gade lokutan da gaya wallahi na ma ƙarya.
A gaskiya mu yanzu dai kan a yi shi, ni dai na yanzu an gani misalin dai zan ba da da ya kusa kai wata 9 zuwa shekara da haka ne.
Wata hanya da tsafin 'yan tawayen ke bi ita ce ta wayar da kan matasa su rungumi zaman lafiya, in ji sarkin Agadas Umaru Ibrahim Umaru.
Kowa ya kawo nashi ƙoƙari, kowa ya kawo nashi gudunmawa na taimaka ma jami'an tsaro da bayanai domin kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Ko a ƙarshen makon da ya huce, ƙungiyar ta UNDP da taimakon jami'an tsaro ta yi nasarar ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su.
Gwamnatin mulkin sojin Mali ta gurfanar da tsohon firayim ministan ƙasar Choguel Maiga gaban kotu bisa zarginsa da aikata almundahanar wasu kuɗaɗe. Lauyan tsohon firayim ministan ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa gwamnatin Mali na da zargin sa ne da wadaƙa da dukiyar ƙasa, amma dai har yanzu ba a bayyana takamaimai lokacin da za a zartar da shari'arsa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da shirin dakatar da ayyukan bayar da agaji, musamman abinci, ga 'yan gudun hijira sama da 500,000 da ke Kamaru a ƙarshen watan Agusta mai zuwa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar da ke samar da abinci ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a halin da ake ciki mutane 523,000 ne suke cikin fargabar fuskantar mummunan yanayi na halin yunwa matuƙar ba a sami wani tallafi na gaggawa kafin ƙarshen watan nan ba a ƙasar ta Kamaru. Misalin hakan shine yadda aka rage yawan abincin da ake baiwa 'yan gudun hijira da ke sansanin Gado zuwa ga rabin abin da aka saba ba su a baya, abin da ya tilasta musu neman wasu hanyoyin samun abinci na daban. A cikin sanarwar da hukumar ta fitar, ta ce tun watan Yulin da ya gabata ta dakatar da baiwa al'ummar sansanin gudun hijira na Minawao da ke arewacin Kamaru mai mutane 26,000 a kan tilas. Akalla mutane miliyan 2.6 ne ke fuskantar halin yunwa mai tsanani a Kamaru da ke da yawan al'ummar mutane miliyan 31 a tsakanin watannin Yuli zuwa Agusta, kamar yadda ƙididdigar hukumomi ta tabbatar. Bayanai sun nuna cewa Kamaru na cikin ƙasashen da ke fuskantar ƙaruwar 'yan gudun hijira a sakamakon ƙaruwar ta'addanci a ƙasashen kewayen tafkin Chadi.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Kamaru tun bayan da wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne suka tare motocin ɗaukar fasinja akan babban titin Mora zuwa Kuseri a arewacin ƙasar, inda suka yi awon gaba da fasinjoji akalla 16, ciki har da mata da ƙananan yara. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kasar Japan na karɓar bakuncin taron shugabannin ƙasashen Afirka wanda zai mayar da hankali kan batun raya ƙasa a daidai lokacin da nahiyar ke fuskantar matsalar basussuka. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka da suka karɓi goron gayyata taro karo na tara da Japan ke ɗaukar nauyinsa, wanda ya ta'allaka kan ci gaban Afirka, wato TICAD, sun hada da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, William Ruto na Kenya da kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Wasu daga cikin matsaloli da ke hana ruwa gudu da kuma kawo cikas ga ci gaban ƙasashen, in ji shugaba Ramaphosa na Afirka ta Kudu, basussuka da manyan ƙasashe ke baiwa Afirka na kawo cikas ga fannoni da dama. Kudaden ruwa da ƙasashen na Afirka ke bayarwa na haifar da koma baya ga tsarin samar da tsaro. Wannan taro na Japan zai taimaka matuƙa wajen ganin ƙasashen Afirka sun kawo ƙarshen dogaro da tallafi ko gudunmuwa da ƙasashen ƙetare. Ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe sun haɗa da China da ke zuba jari mai yawa Afirka cikin shekaru kusan 10 da suka gabata. Japan na kallon Afirka a matsayin abokiyar hulɗa wacce za ta iya zama tushen ci gabansu gabaki ɗaya saboda yawan matasa da albarkatun ƙasa.
Jami'an Rasha na ci gaba da amfani da sabbin dabaru domin ƙara tasirin Moscow a Afirka shekaru 2 bayan mutuwar jagoran sojin hayar Wagner na ƙasar Yevgeny Prigozhin. Binciken da RFI da kafar da ke sanya idanu kan ayyukan Wagner suka gudanar sun gano yadda har yanzu Moscow ke da tasiri a Angola da Chadi. Binciken ya kuma gano yadda Rasha ke sauya dabarunta a daidai lokacin da take ci gaba da tasiri a nahiyar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta ce mayaƙan M23 sun kashe fararen hula akalla 140 a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a watan Yuli kaɗai. Bayanan da ƙungiyar ta fitar yau Laraba ya nuna cewa duk da cin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin dakarun ƙasar da mayaƙan da masu shiga tsakani, wato Amurka da Qatar, suka sanya aka yi, har yanzu rikicin bai tsaya ba. Labaran.
Na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Isra'ila ta sake kiran tsaffin sojojin ta akalla 60,000 don yi mata yaƙi a Gaza a wani yunkurin ƙarshe na kammala ƙwace yankin baki ɗaya daga hannun Falasɗina wanda ke cikin sa. Matakin da ke zuwa duk da yadda Hamas ta aminta da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60, ko da yake bata amince da mika ilahirin fursunonin da ke hannunta ba kamar yadda Benjamin Netanyahu ya buƙata. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa mai sharhi ne kan lamuran ƙasashe ya mana tsokaci a kai.
Suna iya zuwa su je su yi, amma a tabbata cewa sojoji da yawa na Isra'ila za su iya samun matsala kamar yadda muke ciki yanzu. Su ma sojojin su dubbanni sun mutu, to sannan kuma fiye da 10,000 suna da matsalar kwallonsu lokacin da suka je yaƙi na suka kashe-kashe. Kuma mun ga waɗanda suke kashe kansu wanda yanzu sun fi guda 100 wanda suka kashe kansu da kansu. So su tabbata cewa in suka sake koma wurin nan abin zai ci gaba ne, amma ya kamata a fuskanci wani abu. Hamas sun ce su in dai za a yi masu wannan abun, wa'annan mutanen da suka kama 'yan Isra'ila da suka kama riƙe hannunsu, su za su dawo da su wannan Gaza City ɗin. Idan suka zo da su Gaza City, to kaga in aka kashe su, it means shugaba Benjamin Netanyahu shi ya kashe wa'annan mutanen da ake ƙoƙari a ce a kwato, kuma shi yana daga cikin objectives din shi cewa yana son a ce ya dawo da mutanen nan gida. Kaga wannan burinsa ba zai yiwu ba kenan. Dama ana ta cewa ba wai dawo da mutanen ba ne gaban shi, abin da ke gaban shi shine cewa ya karɓe Gaza kacokau yanda suka yi shekaru can baya wanda suka ƙwace Gaza. Kuma ba lalle ba ne a ce su iya cin Hamas wannan yaƙin. Saboda me nace haka? Ana yin bore a ƙasar nan, babu wa'anda suke son su shiga cikin sojojin nan su je su yaƙi.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa mai sharhi kan lamuran ƙasashe. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gudanar a Amurka ya gane cewa mafi yawan 'yan ƙasar sun yadda ƙasashe su amince da kafa ƙasar Falasɗinu. Kashi 58 na Amurkawan sun amince, yayin da kashi 33 ba su amince ba, sai kashi 9 da ba su bayar da amsar ba ko kan ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya su amince da samar da 'yancin Falasɗinawa ko akasin haka. Ƙuri'ar da aka shafe kwanaki 6 ana yi, wanda aka rufe a ranar Litinin, an gudanar da ita ne a daidai lokacin da ƙasashe ƙawayen Amurka, wato Kanada da Birtaniya da Faransa, suka sanar da shirin su na amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu a watan Satumba yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakatariyar fadar gwamnatin Amurka Karoline Leavitt ta ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince zai gana kai tsaye da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky, ta yin da a baya shugaba Putin ya sha yin watsi da shi. Nuradu Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin bayyana wa manema labarai ci gaban da aka samu a jiya Talata, Leavitt ta ƙara da cewar akwai yiwuwar a sake wata haɗuwar domin tattaunawa tsakanin shugaban na Rasha da Ukraine haɗi da na Amurka. Babu dai ƙarin bayani kan rana ko kuma lokacin da za a yi wannan ganawa, sai dai Amurka na fatan ba za a ɗauki lokaci mai tsawo ba. Wannan albishir daga fadar White House ya zo ne kwana guda bayan tattaunawar da aka yi tsakanin shugaba Trump da shugabannin Faransa da Jamus da Birtaniya da sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma shugaba Volodymyr Zelensky kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe fiye da shekaru 3 ana fafatawa tsakanin Rasha da Ukraine. Sai dai a yayin da Amurka ke ƙara himma wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen makwabtan juna ke gwabzawa, a gefe guda Rashar da Ukraine na ci gaba da zafafa kai wa juna hare-hare, musamman ma Rashar wadda a wannan Laraba ta sanar da kame wasu ƙarin ƙauyuka uku a yankunan Donetsk da Dnipro waɗanda ke gabashin Ukraine.
Wata hukuma mai zaman kanta da ke bincike kan mutanen da suka ɓace a Siriya ta ce ana kyautata zaton kimanin mutum 300,000 ne suka ɓace a tsawon gwamman shekaru da iyalan Bashar Assad suka shafe a kan karagar mulki. Tana mai cewa adadin ka iya karuwa lura da yadda aikin tantance alkalimar ke ci gaba da gudana. A cewar shugaban hukumar wadda aka asata ta a watan Mayun da ya gabata, Muhammad Raida, manyan kabarbara 63 aka gano a faɗin ƙasar waɗanda aka binne tsakanin mutum 120 zuwa 300,000 daga shekarar 1970 zuwa lokacin da iyalan Hafiz al-Assad suka karɓi mulkin ƙasar.